Alhamdulillahi, wani labari ne da ke ɗauke da darasi na musamman wanda ya faru tsakanin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida, inda wani janar mai murabus ya kawo masa ziyara ta ban girma a gidansa da ke Mina. To bayan ya tarbi su tarbo na musamman ya karrama sa, to a lokacin da suka zo za su rabu domin ban kwana ya koma, sai Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya lura cewa ai tsohon janaral ne. To kuma gaba da gabanta aka ce aljani ya taka wuta. Hakan sai yasa Janar Babangida ce a ji a ɗauko saƙo mai kauri fa, wani kuɗi masu daraja, a yanzu aka gaya mana adadin su mutum zai mamaki, sai ce a ɗauka a ba shi wannan janaral ɗin da ya kawo mai ziyara. Wannan janaral sai ya yi dim irin kamar ba zai karɓa ba, ganin shi ma fa yana da rufin asiri, ai ya zo ya gaida yayansa ne ko mai gidansa a cikin aiki bisa ziyara ta ban ta sada zumunta da ziyarar ban girma. Sai ya so ya ƙi, ya ce a'a ya basu ba komai, sai ce aka karɓa, sai ya karɓa. To bayan ya karɓa sai ya tashi tsaye ya sara masa. Bayan ya sara masa ya duka ya jinjina ya godiya. To wannan haka ake so, idan kana gaba da mutum ka nuna masa kana gaba da shi, idan ka fi mutum ka bashi, idan baka ba mutum ba baka fi shi ba. Kuma al-yadul ulya khairun min yadis sufla, duk hannun badawa shi yafi daga hannun karɓa. Wani yana ƙara ƙauna, yana ƙara zumunci. Shi da kansa da ya dawo wannan janar yake ba da labari, ya ce ya kai ziyarar ban girma, ga irin karamci da ƙauna da girmama da aka nuna masa. To da yawa daga cikinmu wani in ka kai masa ziyara ya kalli rigarka ko ya kalli meye naka sai ya zamanto sai ya ce ai kai ma me shi ne, sai ya zamanto. To irin wannan abubuwa abubuwan lura ne, ana so da bako ya zo maka, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Duk wanda ya imani da Allah ran ta ƙarshe to girmama bakonsa. Wannan ya daga cikin karrama bako. Idan ya zo maka ko da da shi ka ɗauki wani abu da Allah ya baka ya hore maka ka ba sa, wannan yana ƙara ƙauna kuma ya dace da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace mu ɗauki abubuwan koyi daga cikin wannan kissa da labari mai daraja. Assalamu alaikum, kuma Allah ya ƙara masa lafiya da gamawa lafiya.